بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah da wannan taro da wannan babban ƙungiya Shababu, wadda ba ta da aiki sai yaɗa soyayyar Annabi, sai dasa soyayyar Annabi. Duk idan ka ga wannan ƙungiya ana wani kai kawo, ana tara kuɗi, ana ado, to ba don kowa suke yi ba sai don manzon Allah. To muna gode wa Allah da Allah ya ɗora mu akan wannan hanya. Da farko dai ina so jama'a su gane shi irin wannan taro ba wani abu ba ne ya kai mu ga yinsa illa bin mu da muke yi wa ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani. Wannan ɗariƙar ta Shehu Ahmadu Tijjani, duk inda ka je a duniya a yau, waɗanda suke girmama sha'anin maulidin Annabi, to za ka samu 'yan ɗariƙar Shehu Ahmadu Tijjani. Shi kuma wannan abun shi ne sirrin ɗariƙa. Wato babban abin da Shehu Ahmadu Tijjani mana shi ne ya kawo mu gaban Annabi. Duk wanda yake karanta wazifan nan safe da yamma, kamar yadda ɗan uwa malam Shehu ya faɗa, yake yin ta da gaske, to za ka samu kullum yana ƙara soyayyar Annabi. Muna faɗa kullum cewa shi wanda yake karanta wazifa, abin da yake yi a ciki neman taƙarrubi ne da kusanci da manzon Allah. Shi kuma shi ne ƙarshen daraja da martaba a wajen ibadu. Ba ka da wani abu da ya kai darajar ka ganka kusa da Annabi. Shi yasa Shehu Tijjani da yanzu bayan mun yi istighfari a wazifa, mun yi salati, an yi hailala, sai kuma aka zo mana da wani salati wanda sirrinsa sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iyyahu. Kullum dan dariƙa yana wannan addu'a. To idan mutum ya samu ya kai Shehu Ahmad Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani yake cewa babu wani abu da zai kai ka kusa da Allah, ya kai ka ga rahamar Allah, in ba riƙe soyayyar manzon Allah. Yace idan ka riƙe soyayyar manzon Allah, shi ne abin da zai kawo ka ibadar ka ta yi kyau, halayenka su yi kyau, rayuwarka ta yi kyau, lahirarka ta yi kyau. Ya ce daga nan za ka ji kana son Annabi a cikin dukkanin cikin halayenka. Shehu Ahmadu Tijjani yake cewa idan kana son Annabi, son Annabin ya ratsa ka, kuma tuno shi ya ratsa ka, ya ce ko aure kai ka tashi nema, to sai kana tuno yaya Annabi yake so na da wannan auren. Ya ce soyayya ce take control ɗinka, ba kai kake control ɗinka ba. Ce soyayyar wasu abubuwa kakan yi control ɗinka, ya ce amma ta Annabi da take juya ka. Ya ce da kuma ka kai halin da za ka manta da kanka, ka manta da samuwarka, ka shafe kai da kake soyayyar, ka tabbatar da wanda kake so. Ya ce to ƙarshen daraja, ƙarshen martaba ta kai. Ya ce idan ya kai ga lokacin da duk inda idon ka ya ɗaga ya duba, duk abin da ka ci, duk abin da ka ji, duk halin da ka samu kanka ba ka manta da Annabi ba, ya ce to an gama samun abin da ake nema. To wannan shi ne halin Shehu Ibrahim. Wannan matakin da waɗannan abubuwan wanda Shehu Ahmadu Tijjani ya ce su ake bi a kai matsayi na ƙarshe, to shi ne matakin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Wannan wallahi da ina karanta abu sai nake ganin ai wannan duk ayyukan Shehu ne Shehu Ahmad Tijjani yake faɗa, ashe shi ya gaje wannan sirrin. Yake cewa hawal Mustafa al-Muqtari khalata mudmari wa mazhari. Yace kun ga san.
Annabi abin zaɓi, to ni ya cuɗanyi zuciya ta ga baki ɗaya, babu komai yau a cikin zuciyata. Dama ta a farkon diwani yana cewa wa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairi. Shehu ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa soyayya ta ƙarshe, abin da yake shagaltar da mutane shi Shehu ba shi yake shagaltar da shi ba. Wani lokacin ma idan zai gaya maka cewa ya ga annabi, sai ya gaya maka a Paris ya gani, a hotel, a gidan rawa. A nan zai ce ma ya gan shi, saboda shi babu wani abu da zai kauda shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Za ka ra'aytu rasulullahi, ina masu, ina malaman diwanin ne? Eh, Bi Barisa al hadha al mahallu mahalluhu.
Barisa.
Ce kaga na ga annabi a Paris, dama nan wajensa ne. Shi a inda fadarun fasiki na kusala, a nan ya ga annabi. To kuma idan kana mai irin wannan soyayyar, akwai wata baturiya a Amerika da aka yi ta 'yan shekaru kaɗan da suka wuce, ba su wuce 10 ba. Ita tana son wata mawaƙiya ne, mawaƙiya kuma ta daɗe da mutuwa. Sai ake fira da ita a CNN, sai take cewa wallahi in na tsaya ina sauraron waƙar ta ina ganin ta a gabana. Abin yayi wa duniya ƙarfi, ya za a yi kice kina ganin da? Sai da aka koma wajen irin malaman psychology ɗin nan da malaman menene da aka taru, kun ji kun ji ba abin da wannan matar take faɗa, wai tana gani anya ba kwakwalwar da bace take raya mata. Suka ce a'a, akwai mataki wanda ɗan adam yake kaiwa wajen soyayya. Idan ya kai wannan soyayyar, abin da yake so sai ya gan shi, saboda himmar ɗan adam. Su ma ba a turance da kuke ganin ta, sirrin ɗan adam, ruhin ɗan adam yana tafiyar da ba a zatanta. To Shehu tun ya wuce wannan matakin, duk inda yake ce annabi nake tunowa. Kana ji ba ya ce idan ya je aikin haji, ya ce muradu hajijin bakirati jami'in jinanun wa azwaju min al-hur wal khawal. Muradin abin nan din sun je aikin haji, wai aje aikin haji za ka je ka ga saƙon Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma hadha al-abd abdaka. Ina ba a gane annabi ba. Shi ya ce duk muradin su je da ana cewa ka ba mu matan aljanna kyau ko kai haba malam, walau lan tizalu lil janani bi nurihi lama hanna nahwal kulli kullu mubassir. Shi ya ce wallahi ba dan za a ji daɗi da ganin hasken annabi a cikin aljanna ba, dukkanin wanda yake da ganewa ba zai kaunace shiga aljanna ba. To kai aka ce ba hasken annabi mai kenan? Wuta, wuta. To irin wannan soyayya idan aka kai ka, kana kai ba wani matsayi na wilaya. Shehu Ahmad Tijjani ya ce idan ka kai wannan matsayin, ya ce sai ka ga ana ɗora ayyukan ka su shallake tunani. Ya ce ka samu wasu jiragen da za su kai aikin ka inda baka sani ba, domin kai naka na masoya annabi. Wannan soyayyar annabi, shi kuma Shehu Ibrahim a wata wasiƙa da yake cewa idan dai kana tuno annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk bukatarka sai Allah ya biya maka ita. Ya ce sannan kuma idan ka tashi neman wata buƙata, ya ce ka daina cewa Allah ya bani da kawai ka ci gaba da son kana annabi. Ya ce abin wallahi sai ya zo. Ya ce abin sai ya zo maka. Ala jalisal muhtari lil hubbi mu'ridan anil gili, ya ce ta'tilil madalibi lil madalibi min fawqi. Ya ce ya wanda yake son annabi, wanda ya rufe idansa ga barin kyawawan mata, ya ce ina gaya ma maganar nan, in ji Ibrahim Kaula. Ya ce duk abin da kake nema ta sama za ka biyo wa abin, ba ta ƙasa ba. Ma'ana darajar ka ta wuce abin, ko kudubaniya ce sai kayo ƙasa ƙasa ka ɗauko ta, amma matsayin ka ya wuce. Saboda shi matsayin kana matsayin fa almar'u ma'a man ahabba. Wannan ma'iyya a ce kana tare da annabi ta fiye ma komai a duniya, ta fiye ma komai a lahira. Saboda wannan abu da ake yi ya kamata samarin mu taso a kai, mu taso a kai, yara su taso a kai, kowa ya tabbata a kai. Babu abin da za a kashe kuɗi a cikinsa ya zama da riba kan cikin harkar manzon Allah. Harkar nan ta annabi mu ɗauke ta da girma, mu ɗauke ta da muhimmanci. Wallahi sai an yi kamar a haukaci, wallahi sai an yi kamar a haukaci. Idan mutum bai yi ya haukace ba, wannan matsayin ba zai kai shi ba. Za ka ji har yanzu ana wasu karatuttukan a cikin rediyo ko wasu malaman suna yi, suna sa mutane su sauko daga Shi ko wannan hijabin a rabu da shi. Yanzu mutane suna cewa to Allah ka bani albarka annabi, wai a ɗauki buƙatar ma a kai wa annabi gani ake an yi shirka. Shehu fa cewa ya fashi duk abin da kaga yana nema ridal mulhamin la maduli hina ma nutu ridahu hawat fi jami'ul ladhi rumtu. Yace ni abin da nake nema yarda annabi kawai. In dai aka ce yau annabi ya yarda da ni, ya ce hannaye na sun tattara duk abin da nake nema. To ina ka kai da zaka riƙa wani kauce kauce, ina zaka? Har yanzu na ji wani malami a wajen wani wanda yana cewa wai wasu ya ce wai Allah ya ba mu dan san annabi. Shi san wani abu ne mai zaman ka tafi dan annabi ka huta. Ka tafi dan annabi ka huta. Sahabbai kullum yana faɗa wallahi darajar su, farallar su, kimar su manzon Allah. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, an samu matsala tsakanin Ausu da Khazraj. To dama can sun daɗe suna yi, zuwan manzon Allah ne Allah ya haɗa su. To bayan Allah ya haɗa su, sannan sai Yahudawa suka shiga tsakaninsu, suke tuno musu yaƙe-yaƙensu na baya, musamman yaƙin Bu'as. Sai aka tashi ana asila asila asila, a ɗauko makami, a ɗauko makami. Kankace ne wannan an buɗa, annabi bai yana garin. Sai aka je aka ba manzon Allah labari, aka ce mutanen Madina dai sun buɗa. Ya ce me aka ce yaƙi za su yi irin nasu na ƙabilanci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso da fada gaba ɗaya ya zo ya sauka. Yake cewa atad'una bi da'awal jahiliyyati wa ana baina azhurikum. Yanzu ku za ku riƙa yin da'awa da da'awar jahiliya, yau gani ina cikin ku. Sannan suka hankalinsu ya dawo, sai Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu in tudi'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ku wanda kuka imani da Allah, idan kuka bi daga yawa yawa daga cikin Yahuda da Nasara nan, za su mai da ku kafirai bayan imanin. Wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fiikum rasuluhu. Ya za ku da kafircewa ana karanta muku ai Allah ga manzon Allah a cikin ku. Jama'a, Allah ne yake cewa ba ku sani ba ga manzon Allah a cikin ku. Wa alamu anna fikum rasulullah. Ku sani fa annabi fa yana cikin ku. Cewa Allah ya riƙa faɗakar da al'umma tun zamanin sahabbai kawo yanzu. Ku sani ba annabi yana cikin ku har tashin duniya. Ku sani ba annabi yana cikin ku. Wannan ya isa ka gane wato ka samu kanka cikin waɗanda Allah ya ba ku annabi ba karamar daraja ba ce. Saboda ya kamata duk wanda ya san annabi nashi ya sake zage zan dantse ya kuma girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine yar wato abin da zan faɗa na farko. Magana ta ta biyu shine irin girma da martaba da ɗaukaka da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaban da Allah ya wa annabi, duk wannan abin da kuka muna yi an samu zakiran diwani ana yi a tsaye a kwance. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ka samu aya ɗaya ka ji abin da ta faɗa, in za ka yi tadabburin da sai ka yi shi. Akwai yaban da ba ɗan adam ake yi wa shi ba, Allah ake yi wa shi, amma Allah yake wa manzon Allah. Irin wannan abu in ka tsaya da kyau ka lura da shi, ba kowa yake ba, Allah kawai ake yi wa shi. Amma Allah ya yi wa manzon Allah. Ya ce wan najmi iza hawa. Allah ya ce na rantse da tauraruwa lokacin da tauraruwar ta faɗi. Duk da duba littattafan tafasir kowa ya kawo bayanin shi, ai annajmu asura ya annajmu, a'a kowace ce dai Allah ya rantse da ita. Abin da ya tashi baka sai ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Jama'a, wannan ba a riƙa tunawa magana ba tawa bace, ba ma ta annabi bace, ta Allah ce. Yau wannan mai yin yaban Allah ne yake cewa annabi ba bai bata ba, bata na rashin sani, kuma bai bata bata na ya sani ya taki ba. Sai ce wa ma yantiqu anil hawa, baya kurci da hawa, wato son zuciya. In dai ɗan adam ne kai, babu wanda baya magana da hawa. Wannan har annabawa tare da girmansu, tare da girmansu da darajarsu, ba za ka cire su akan magana, domin Allah ya togace mana maganganun wasu annabawa. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wallazina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u wa ba da hatta tu'minu billahi wahdahu. Sai ce mai gaba a kaji ba illa ne illa qaula ibn Allah yana nufin yayi cancel din wannan Wannan amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ka taɓa da an ce kawai shi wa in tudi'uhu, kawai da kun bi shi ne za ku shirya. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun, lalle kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma gawa liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Shehu Yusuf da bani yake cewa wata killa fa ma hu nastisna'u, kabar illa akan Annabi babu togaciya, bin sa ake gaba ki ɗaya, domin daga Allah ce shi, daga Allah ce shi. Yahudawa ne suke yi wa Annabi wai daga kai, ai su mu ƴaƴan annabawa ne, na hannu abna'ullahi wa ahibba'u, ai ƴaƴan, wato ƴaƴan Allah ne ma, suna danganta kansu da Allah, kuma mu masoya Allah ne. Sai Allah ya faɗi halararsa kawai da halarar Annabi, su kaɗai ne abin bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, na ba je kololuwa, idan kuna son Allah shi kuke so ku bi, ko farko daga Allah ya fattabi'uni. Kai, aikin ba na wasa ba ne ba. In dai Allah ake so a yi ta kowace fuska, ta kowace fuska, to Annabi za a yi. Kisa ina ƙara kira ga 'yan uwana masu zuwa Madina. Lokacin mutum ya ce ai na je Madina sai da na sauka kaza, wa ya kai ka? Wa ya saka a nan kana je sauka kaza kuma ka je saka? To me bambancin? Ai sai dai kai ta salati na godiya. Ai kawai ne ke dafa ake kawai a ce to ya Rasulullahi ayi mun, ya Rasulullahi ayi mun. Ba a zuwa a ce ƙoƙarin ka za ka zuwa, to yi mu gani. Ka zo kana ta yan sana'o'inka da yan kaɗan samo yan kuɗi ko ɗan albashi, yau sai aka ce ma shugaban ƙasa ya kira ka fada, wace rawa za ka yi a baka da yau? Ai ka gama, sai ɗiba. To da in ka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka same shi kawai sai dai kai da shau a azkuru hajati, wai buƙatar ma na faɗa ko ta shiga, amma askutu sai ni ko in shiru. Subhanallah, ka zo da suka san Annabi. So da kada ka je wajen Annabi kawai ka zo waje sai kankan da kai, sai gaisuwa, sai salati, sai girmamawa. Ina faɗar maganar nan kullum dan jama'a mu ƙara rikewa mu san muhimmancin wannan abu. Wato akwai wani alarama annan babbar bare ne nan yan alakan yan katako yake. Wallahi malam, tare muka je da shi umara wata shekara. Mun je yana ɗaki, sai ce kai yau ni ba inda zan yi. Ta ce alarama ba za ka fita? Ce kai ba inda zan yi. Ka je ka ce wa Annabi ba ni da kuɗi. Na yi shiru, ce in ka faɗi zan sani, in baka faɗi ba ma zan sani. Na kama hanya na je, na je na yi sallah, na biyo zan yi gaisuwa. So na kuma ɗauko alƙawari, ni ban sani ba ma muryar ta fito ko bata fito ba, na dai faɗa. Na gama abin da nake, na koma hotel. Ina zuwa na ce salamu alaikum. Ya ce yawa yaro, ka cika aikinka. Ce kamar yaya baban na cika? Ce an shi naka. Ya bani riyal 100. Na ce mai ya aka yi baba? Ya ce awa ai kana faɗan nan malam. Sai na ɗan fita nan ƙasa tukunta, sai wani almajiri na ashe ya daɗe na nema na bai ganna ba, ya bani riyal 1000. Ya ce wallahi ka faɗa. Kaga waɗanda suka san Annabi, wannan ne karatu ya koya mu, karatu ya koya mu. Shi kuma wani malami a nan cikin gari da na bashi wannan labarin sai ce ai kai kake ta wannan. Ya ce wallahi ni da muka je fasfot ɗina da visa da komai na yar a Madina. Ce ka kusan tashin hankalin da mutum zai shiga a ce ka zo nan baka da fasfot, ai kawai kai ɗan ta'adda ne. Ya ce wallahi sai na ce bari in je in gaya wa Annabi, ya Rasulullahi na zo fasfot ɗina ya faɗi, in gane ya Rasulullahi a bani fasfot ɗina. Ce kawai sai na wuce. Ya ce to yana fita sai aka ce as-salatu alal amwati yarhamukumullah, in za a yi sallar janaza aka fito aka yi sallar. Ya ce kawai sai na bi za mu shiga baki'a. Ya ce ɗan matattakalan nan da ake ɗan ɗora hannu, yana tafiya kawai sai na gan shi a aje. Ya ce gaba ɗaya ce kawai sa hannu ya ɗauka. Na ce Allah na gode ya Rasulullahi, ina godiya. Ai an fahimta ai. Sau da haka kowa ya gane. Shi yasa nan idan Shehu Mushu Ibrahim radiyallahu anhu za ka ji idan yana faɗar buƙatunsa gaban Annabi wasu kuma shi ne za ga ya taɓa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda duk ya riƙe salati da kyau Ba zai talauci. Ina gaya muku gaskiya, domin na ga malaman da sun san ma farashin salatan. Za ka ce in ka ji ina yin kaza, to duk sati kaza zan samu, in na koma salati kaza duk sati kaza zan samu. Wallahi sun tabbatar mun kuma na gani. To amma ba salatin da ake tsayawa ake yi da kushu, irin yadda Shehu Tijjani yake cewa in za mu yi wazifa sai ka halarto annabin ga ka gaban shi, domin shi annabi ko halarto shi kai shi din ne yazo, ko shi dan ba zai irin wannan shigar ba. In ka halarto shi in shi networking ɗinsa ba mai hawa. Sau da haka da an buɗe data service An fahimce na sai downloading.
Full.
Sau da haka idan mun riƙe muna yi, shi ne abin da zai taimake mu. Sau da haka ina kira, ina ƙara kira, mu riƙe wannan sirri na annabi. Shehu Ibrahim shi in ya tashi addu'a ma wani lokacin da yake shi sai yadda ya samu kansa, wani zan yi wata addu'a wata iri can can kuma sai ka ji shi ya faɗa wata iri can, kuma sai ka ji shi ya faɗa wani bin ya ce ni ba kowa kowa ba, wani bin amma tun daga hannu gaban annabi mene ne kaza kaza. To duk addu'arsa idan zai gashi nan dai a cikin Godul Ahmad kullum yana faɗa, na sha faɗa a wannan wajen. In ya faɗi tarihin haihuwar annabi sai ka ji ya ce almadad almadad ya rasulullah, ya ce daɗi muna neman madadi daga gare ka a duniya, madadi a lahira ya rasulullah. Sai ce ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya rasulullah, sai muna neman ceto a duniya. Wato wasu fa suna shiga talauci a nan duniya, ba sa zuwa wurin ceton annabi, suna jiran sai waccan wutar za a cece su, wutar ta zama ash-shafa'ata ai ceto annabi annan yake ka nemi ya cece ka, zai cece ka. Ash-shafa'ata ash-shafa'ata ya rasulullah. Sai ce al-kifayata al-kifayata ya rasulullah, ka tsaya mana a duniya, ka tsaya mana a lahira ya rasulullah. Sai ce an-nusrata an-nusrata ya rasulullah, taimakon ka muke nema a duniya, taimakon ka muke nema a lahira ya rasulullah. Baya cewa komai sai ya rufe ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
جزاكم الله خيرا.
جزاكم الله خيرا خليفة الشيخ مالم مختار أمو الشيخ مالم حمزة على رمى. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi. Kowa dai ya ji irin madara ta soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shayar da mu. Ba za mu yi ta'aliki akan maganganunsa ba, zan dai mika abin magana wajen Asayid Malam Aminu Sa'id domin ya gabatar da ɓangaren janibinsa. Duk da cewa a wannan lokaci da akwai manyan malamanmu waɗanda idaniyata ta gansu, akwai gwani Malam Muntaka Ahmad, sai kuma a Sheikh Maulana Muhammadu Mustapha Al-Kusawi, wanda shi ma yana zuwa kuma sun tafi da shi da Malam Nazir Alhaji Gali Birci, sun tafi can wajen taro maulanmu ko ɗan maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda kuma insha Allah tare za su zo, domin idan muka ɗan bar abin to da akwai can Alhaji Mustapha mai roba, wani lokaci sai ya tafi da ainihin si maulanmu kuma ba za su zo ba sai wajen 3 na dare. To su sa muka ce su yi sauri su je, dama dai lokacin lokacinmu ne, duk da gaba ɗaya cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake. As-sayyid Malam Amin falyatafaddal mashkur.
A ‘yan uwa, za mu gabatar da sha'irin manzon Allah wanda za mu iya cewa abin da Larabawa suke faɗa, wafaƙal ismul musamma,
Saka da alkhairi. Saka da alkhairi.
Abinda aka sawa mutum daman yana bin shi, to daman sunan shi Aliyu, to kuma ya zama Aliyu fi madihin nabi. Mun sani tun a zamanin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan samu hali Na cikin damuwa, amma ga sahabbai gaba ɗaya, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abinda su sahabban suka yadda abinda yake sa shi nishaɗi ya sauka, sai an gayyato Hassan. Wata rana wasu mutane sun taɓa Sayyidina Abubakar, sun gaya mai maganganu marasa daɗi. Maza Allah ya hau mumbari yana wa'azi, ya kalli sahabbai ce, wallahi dukkan ku kun ƙaryata ni, Abubakar ne kaɗai bai taɓa ƙaryata ni. Ya ce duk kun hana ni dukiyar, shi ya ɗauki dukiyarsa ya bani. Maza Allah bai yi kalma ta uku ba, sahabbai suka tsoron ba a san menene maza Allah zai ci gaba da faɗa ba. Dan shi Rasulullahi Allah ya masa wata alama, kowa in ya fusata to fuskarsa canjawa take, sai ta tarnuke. Shi in ya fusata sai ya ƙara kyau. Sai Allah ya aje wata jijiya wadda sahabbai suke gana Rasulullahi ya fusata, sai ta tashi. To lokacin da sai na Umar ya fahimci manzo Allah jijiyar nan ta tashi, ya za a yi manzo Allah ya huce, kada ya yi wata magana, Allah kuma yanzu zai saukar da azaba. Sai ya dawo baya, sai ya ce, Hassan, miƙe, don Allah taimaka mu, ce ka miƙe a gaban manzo Allah. Manzo Allah yana ganin Hassanu ya miƙe, sai ya tsaya, sai ya ce, Hassanu, za ka faɗi wani abu? Sai Hassan ya kama ya ce, idza tazakkarta shajwan min akhi siqatan fadhkur akaka Aba Bakr bima fa'ala. الثاني التالي المحمود شيمته وأول الناس طرا صدق الرسول. Yayi ta baiti, sai da ya zo kan wani baiti ya ce, khairul bariyati atqaha wa ar'afaha ba'da an-nabi wa awfaha bima hamala. Sai manzo Allah ya sauko daga mumbari ya runguma Hassan yana, sadakta ya Hassan, shikenan an manta. To yanzu mu ma za mu gayyaci sai a Aliyu ya mantar da mu ko ya ƙara shigar da mu cikin jawaban da Malam Muktari mana na bayani akan.